Laifin shi ne kashi na uku. Bismillahirrahmanirrahim. Shi yasa ta yi komai a tsanake, kuma ta saba da aikin gidansu, shi yasa bata ji komai ba. Sai dai nan da can akwai bambanci nesa ba kusa ba, shi yasa ta jigata, sannan kuma ga rashin sabo. Bayan ta kammala gyaran ɗakin Hajiya Khadija, sai ta shiga ɗakin Zainab, shi ma ta gyara shi, ta goge komai. Don ita Zainab ko da ta fita cin abinci ma bata san da mai gyaran ɗakin ta ba. Bayan sun kammala breakfast, Momi take gaya mata cewar, "To, yanzu dai ki daina yi min ƙorafin mai aiki, na samo muku mai gyaran ɗakunan ku, kin ji?" Saboda tsabagen murna sai da Zainab ta rungumi mamanta cikin shagwaɓa ta ce, "Momi, mun gode sosai, I love you so much, Momi na." Cikin jin daɗin ganin farin cikin Zainab, Hajiya Khadija ta ce, "I love you too, ki janye min can, kar ki ƙarasa ni." Farin ciki bayyana a fuskar Zainab, ta janye jikinta ana mahaifiyarta cike da tsananin annashuwa. Ita kuma Hafsatu, bayan ta gama gyaran ɗakin Zainab, sai ta shiga na Jalaluddin da yake baya gari. Ko da ta shiga, gaskiya akwai datti sosai a cikinsa, shi yasa ta ɗan daɗe tana gyaran shi. Kafin ta kammala ta wuce inda Hajiya Khadija ta gaya mata ta gama. Bayan ta gaya mata, sai ta ce ta wucewarta, shine kaɗai aikinta. Sai dai idan tana neman ta za ta sa a kira ta. Bayan Hafsatu ta fita ɗakin Hajiya Khadija, bata zarce ko ina ba sai wajen Iya Liba. Ko da ta je, Iya har ta fara girkin rana, sai ta miƙa mata abincinta ta zauna nan za ta ci. Iya Liba ta ce, "A'a Hafsatu, tashi ki je ɗakin ki ki ci, kar Hajiya ta fito ta ganki ta yi faɗa, dan ba ta bari a yi mata zaune a kicin cin abinci, sai dai mutum ya je ɗakin sai ya ci, kin ga zaki fi ma sakewa." Hafsatu bata ce komai ba, ta miƙe tsaye, sai Iya Liba ta miƙo mata ruwa ta wuce ɗakinta. Da yake ita ta riga ta saba da rashin cin abinci da wuri, shi yasa bata damu ba, dan can ƙauyen su ko ta girka wata rana sai an ga dama ake bata ma, shi yasa da ta kai 11 bata yi kari ba, bata ma damu ba. Bayan ta je ɗakinta ta zauna ta ci abincinta, sai ta yi zaune tana tunanin rayuwarta a lokacin da take gidansu wurin Inna Jummai. Haka rayuwa ta zo mata da daɗi da ba daɗi, don wani lokacin ba ta jin daɗin zaman gidan saboda yawan ayyukan da Zainab ke saka ta, don akwai ta da son jiki, komai sai an yi mata, wani lokacin har da zagi na take yi idan na yi abu kaɗan wanda ba daidai ba. Shi yasa nake yawan taka tsantsan akan abubuwanta, don ba na son na yi mata abin da ba daidai ba. Shi yasa yanzu ta fara sauƙaƙa min, don ta ga ina yi mata biyayya, kuma sannan ina yi mata aikin da ta sani yanzun nan, saɓanin da da take mata wani bayanin take so ba saboda rashin iya ayyuka irin na wayayyun 'yan birni. But yanzun nan sai dai mu ce masha Allah. Zaman Hafsatu da Iya Liba ya saka ta iya nau'ikan girke-girken zamani da abubuwan rayuwa sosai. Kwatsam rana tsaka Hajiya Khadija ta kira ta, da yake yanzu ko ina da Momi take kiranta. Bayan ta je kiran Momi, sai Momi ta fara magana ta ce, "Hafsatu, gaskiya na yaba da hankalinki, kina da nutsuwa, kuma na gwada ki sau da dama na ga baki da wani halin da ba na ƙwarai ba. Shi yasa zan ƙara jaddada miki wata magana. To gobe jirgin su Jalaluddin zai sauka, shi yasa na ce bari na gaya miki tun yanzu, ki shiga ki fara gyara masa ɗakinsa. Gobe ma tun safe daga kin gama nawa ki je ki gyara nashi kafin ki gyara na Zainab, domin jirgin su zai iya sauka a kowane lokaci, don haka ki kiyaye." Hafsatu da ta ji an kira sunan shi Jalaluddin, sai da gabanta ya faɗi, ƙirjinta ya yi mata nauyi tamkar an ɗora mata dutse a gun. Ta shiga wani tunani, don har ga Allah haka kawai ta ji gabanta ya riƙa faɗuwa tunda aka ambaci sunan shi. Shi yasa ko da aka gama yi mata bayani, wani ta ji, wani kuma bata ma ji ba. Kamar daga sama ta ji dai an ce, "Tashi ki je ki fara, kuma ki kiyaye, baya son ana masa gardama, kina ji na?" Hafsatu ɗaga kai kawai ta yi, ta kasa cewa uffam. Dalilin jikinta duk yayi sanyi, ta sukurkuce kamar kazar da ƙwai ya fashewa a ciki. Bayan ta fita daga ɗakin Momi, ta je ɗakin nashi ta fara aikinta. Gyaran da ta yi masa yayi matuƙar.
Kyawu, sai dai ɗan abin da ba a rasa ba. Bayan ta gama gyaran ɗakin Jalaluddin, sai ta fita ta je ta yi sallah. Tana kammala sallar ta, ta yi addu'o'inta, ta shafa, sannan ta je gun Iya Liba don ta taya ta aiki, saboda ba ta son ta je ta yi zaune ita kaɗai a ɗaki. Za ta riƙa tunani, shi yasa take zuwa ta taya Iya Liba aiki a koda yaushe. Ko ba komai za ta samu lada, kuma za ta riƙa jin ɗaukin za ta ringa jin sauƙin kaɗai da ke damunta da damuwar da ke cunkushe cikin zuciyarta. Bayan sun kammala aikin ita da Iya Liba, sai ta karɓi abincinta ta fita waje, ta je bayan gida ta zauna, ta buɗe abincinta tana ci sai da ta ƙoshi. Da yake tana jin daɗin zaman wurin, shi yasa sau da dama can ne take zuwa idan ta gama aikinta, saboda wajen na da sanyi da daɗin ni'ima sosai da saukarwa mutum farin ciki da annashuwa. Shine dalilin da yasa take son wajen. Gashi da shuke-shuke gwanin burgewa da ban sha'awa. Ƙamshin furannin akwai daɗi da saukarwa zuciya da ruhi tsantsar nishaɗi. Haka dai ta wuni ranar sai da ta ga magariba ta kusa sannan ta koma ciki domin kar Zainab ta neme ta bata ganta ba. Saboda an yi sallar magariba take saka ta ta haɗa mata kofi, shi kaɗai take sha kafin ta shiga barci. Bayan ta je ta yi sallah, ta je kicin ta haɗa mata kofi, ta je ta kai mata har bedroom ɗinta, sannan ta je ɗakinta ta zauna har sai lokacin barci ya yi tana ɗaki. Bayan ta kwanta barci, ita ce bata farka ba sai 6 saura ta tashi. Ai kuwa ta kusa makara. Bata yi sallah ba, da hanzari ta faɗa cikin toilet ta ɗauro alwala, ta zo ta kabbara sallah. Bayan ta yi sallah sai ta zauna ta riƙa lazimi zuwa har garin ya ida wayewa. Can da gari ya yi haske ta miƙe ta kakkaɗe ɗakinta, ta share, ta je ta fara aikin tamkar yadda ta saba. Amma lokaci zuwa lokaci tana ɗan jin gabanta yana yawan faɗuwa. Shine da ta ƙare aikinta ta je suka fara aikin abinci kala-kala ita da Iya Liba. Jalaluddin ɗan gaye akwai sanda da akwai shi da ƙyanƙyami, dan ba lallai ma ne ya ci shi ba, amma haka aka samu muka shirya masa abinci kala-kala da drinks suma. Bayan mun kammala komai, Hafsatu ta dinga kwasar kuloli da juice zuwa cups tana jerawa a dining table. Hafsatu tana gama shiryawa dining table sai Hajiya Khadija ta ba mu umarnin cewa kowa ya wuce zuwa ɗakinsa. Sai kowa ya wuce, don Hajiya Khadija ta ce ba ta buƙatar ganin kowa a sashen har sai idan ta kira mu. Ni dai ina zaune na shigowar motoci, ashe har an je an ɗauko shi har kusan mota biyar, domin tashi na yi ta leƙawa a sanadiyar tsabar haɗuwa da tsadarta, but bana hango kowa a cikin motar saboda tinted glass gare ta. Sauran motocin kuwa su ne suka take wa motar da Jalaluddin yake ciki baya tamkar wani basarake. Bayan motocin sun shigo harabar gidan gaba ɗaya, daga cikin yaransa ya zo da sauri ya buɗe wa Jalaluddin ƙofa. Ƙamshin turarensa sai bugun numfashi na yake yi. Bai fito ba saboda tsabar aji da jin kai, sai da ya ɗauki tsawon aƙalla minti 5 zaune sannan ya fara zuro haɗaɗɗun fararen ƙafafunsa. Ni dai Hafsatu baki na saki na kasa ɗauke idanuwana daga barin kallon wurin, domin so nake yi idanuwana su gane min wannan mamallakin izza da jin kai. Yana fitowa daga ƙafafunsa, can sai gashi ya fito gaba ɗaya. Baki na saki ina kallon Jalaluddin saboda tsabagen kyawu da haɗuwarsa. Ko ƙiftawa bana yi, ji na yi na fita daga cikin hayyacina akan tsabar ruɗewa. Tubarkalla, masha Allah, haka na dinga maimaitawa. Ganin wani kyakkyawan saurayi fari tas da shi dogo ya fito cikin motar da yake ciki, sai na ga Momi Khadija ta zo da sauri ta rungume shi. Ban san dai abin da suke cewa ba. Can sai ga Zainab ta shigo da gudu ta rungume yayanta Jalaluddin cike da tsananin ƙauna na 'yan uwantaka, yake shafar gadon bayanta. Sun ɗau mintuna aka sannan suka saki juna, kowannensu fuskar su ƙunshe take da tsantsar farin ciki mara misaltuwa. Ni Hafsatu ina zaune na kasa ƙwaƙƙwaran motsi, amma ko a lokacin gabana bai daina yawan faɗuwa ba, zuciyata cike da fargaba da zulumin me zai faru da ni. Na kasa gane shin me yake shirin faruwa da ni a karo na farko a rayuwata daga farkon ganin Jalaluddin a duniyata. Bayan sun shigo falon su sun zauna, sai Jalaluddin ya ce, "Momi, na yi matuƙar missing ɗinku, da yake Daddy na baya nan kuma ko shi na yi missing ɗin shi." Sai Hajiya Khadija ta yi murmushi ƙunshi a fuskarta ta ce, "Ka je ka yi wanka sai ka zo ka yi lunch, idan ka gama sai ka je ka huta, in ka fito ma sha fira." Bayan ya tashi ya shige ɗakin shi ya watsa ruwa ya fito sai ya faɗi saman gadon shi sai barci. Momi ta yi duban sakowar shi har ta gaji, ta miƙe ta je ɗakinsa. Ko da ta je ta can ma barci yake yi. Kallo ɗaya ta yi masa ta fahimci cewar a gajiye yake. Numfashi mai ƙunshe da tarin farin ciki ta sauke, shi yasa ba ta tada shi ba. Ta wuce ɗakinta ta yi sallah, da yake lokacin sallah ya yi. Ko shi tun da ya ji kiran sallah a masallacin gidansu sai ya farka, ya je makewayi ya yi wani wanka da ɗauro alola ya fito. Bayan ya sa jallabiya ya je masallaci ya shimfiɗa darduma a kan kafet ɗin da ke malala cikin masallaci ya yi sallah. Bayan Jalaluddin ya ƙare sallah da ya yi sai ya ninke darduma ya fita ɗakin momin shi, domin ko da ya zo bai ganta falo ba, shi yasa ya wuce kai tsaye ɗakinta yana kiran sunanta. "Momi, momi, momi, yunwa nake ji," ya faɗa cike da shagwaɓa kamar mace. Ko da ya je ciki yana batun fitowa daga cikin ɗakin sai gashi ya ji muryar Hajiya Khadija ta ce, "Jalaluddin, har ka tashi? To zo mu je ka je ka yi lunch ko?" Jalaluddin ya jijjiga kanshi alamar to. Bayan sun je dining table ta saka masa abinci ya ci, sai da suka dawo saman kujerun cikin falo suka zazzauna a kai suka fara fira kamar ba za su daina ba. Da yake duk a cikin yaranta shine ta fi so, shi ta fi shaƙuwa da shi, shi yasa sai kusan magariba suka tashi. Jalaluddin ya yi alwala ya yi masallaci, ita kuma ta je kicin ɗibo aikin Iya Liba ko ta ƙare abin da ta ce a haɗa masa. Shi kuma bai dawo gida ba sai da aka yi sallar isha'i, sannan Jalaluddin ya shigo gida ya kunna TV yana kallon Arewa 24 har zuwa lokacin da Momi ta fito suka je suka yi lunch a dining table tare da Zainab suka ci gaba da fira har zuwa lokacin barci. Kowa ya tashi ya shige ɓangarensa. Shi yasa wasu lokuta ko yana aikata wani abu ba sani take yi ba. Bayan wata ɗaya da dawowarsa, kwatsam wata rana da ba zan taɓa mancewa ba shine na je gyaran ɗakin shi, ashe bai fita ba. Ya shiga toilet yin wanka, da yake tun lokacin da ya dawo bai taɓa haɗuwa da ni ba. Ko ni dai sau biyu ne na gan shi, da ranar da ya dawo da kuma zai fita cikin mota na hango giftawarsa, amma shi bai ganni ba ko sau ɗaya. Ina cikin gyaran gado na yi nisa da gyarawa, kamar daga sama sai ganin mutum kawai na yi a kaina. Ai kuwa sai da na firgita, domin har ga Allah na tsorata da ganin shi. Gashi daga shi sai tawul yake ɗaure a kwankwasonsa, abin da ban taɓa gani ba a rayuwata, namiji ba kaya a jikinsa sai yau. Shi yasa jikin Hafsatu yana ta makyarkyatar tsoro da fargaba. Jalaluddin kuwa mamaki ne yake yi, mai zai kawo 'yar aiki ɗakinsa kuma a ce har ta shigo masa ɗaki ba da saninsa ba. Wani ɓangare na zuciyar shi kuma cewa yake yi, gaskiya yarinyar nan ta haɗu, duk da gani 'yar ƙauye ce, amma ko ma wace ce, wata rana zan ɗanɗana ta. Jin ta yi shiru kan Hafsatu yana sunkuye ƙasa, shi kuma Jalaluddin sai kallon ƙurilla da sha'awa yake mata. Can ya numfasa ya ce, "Ke zo nan." Ba musu Hafsatu ta je ta duka har ƙasa, shi kuwa ba abin da ya tsana irin a duka masa, abin na baƙanta masa rai. Jalaluddin cikin ɓacin rai bai san lokacin da ya buga mata tsawa ba, sai da ta razana. Cikin kakkausan murya ya ce mata, "Ke tashi dabba, ina ce akan wani dalili zaki duka min?" Bai yi wata wata ba ya sharara mata mari sai da ta ga gilmawar taurari. Kuma Jalaluddin ya fisgo ta da ƙarfi ya haɗa ta da jikin shi. Ita kuwa Hafsatu abin da bata taɓa yi ba a rayuwarta, nan take ta riƙa ƙoƙarin ƙwace kanta daga hannunsa, tana kuka tana yakushinsa, har dai ta samu ta gudu ta fita a ɗakin shi. Shashinsu na masu aiki ta shige ɗaki ta kulle da ƙarfi, ta faɗa a katifarta tana shure-shurenta da sakin gunjin kuka mai cike da tarin baƙin ciki da damuwa. Nan take ta ji ta tsane shi tsana mai muni a rayuwarta, saboda ta fahimci cewar zai iya kawo mata cikas da matsala a rayuwarta. Haka dai ta wuni da ɗaki sai da ta ga Ta kwatanci Jalaluddin ya fita a gidan sannan ta je ta ƙare aikinta, don ta san idan bata je ta gyara ba to kashinta ya bushe. Haka dai Hafsatu ta daure cike da ƙunci ta gama aikinta, ta koma ɗaki tana tunani, domin yanzu tunanin matsalolinta ya riga ya zamar mata jiki. Bayan gari ya waye, kamar yadda Hafsatu ta saba, ta je ta yi ayyukanta, amma tana yi tana jin gabanta na faɗuwa saboda ta kasa manta abin da wannan saurayin Jalaluddin ya yi mata, don bata taɓa zaton za ta sake fuskantar wata matsalar ba, sai gashi halin da ta fara tsintar kanta kenan a ciki. Har a zuciyarta ta ji abin da har ta kasa fidda shi a ranta saboda gudun abin da zai je ya dawo, domin ta fahimci cewar Jalaluddin yana da ƙarancin tarbiyya kuma wayewarsa ta yi yawa. Bayan ta ƙare ayyukanta sai ta je wajen Hajiya Khadija wadda ke hakimce a kan kushin, hannunta ɗaya riƙe da kofin madara. Cikin ladabi Hafsatu ta gurfana ƙasa ta ce mata, "Dan Allah ina son ki yi min wata alfarma guda ɗaya, Hajiya." Hajiya Khadija wadda ke sipping milk ta ajiye kwaf a gefe ta dubi Hafsat ta ce, "Ina sauraron ki, wace irin alfarma kike nema?" Hafsatu ta sunkuyar da kanta ƙasa cike da kasala da ƙwarin gwiwa ta ce, "Ina son ki taimaka min ki riƙa bani rabin albashi na saboda ina son na shiga makarantar boko na yi ilimi ko yaya ne." Hajiya Khadija ta saki ƙayataccen murmushi a fuskarta tana jinjina kaifin tunani irin na Hafsatu ta ce mata, "Ki je, zan yi shawara, idan na yi shawara zan sa a kai ki ko na samo miki mai koya miki karatun a gida, saboda Jalaluddin ya dawo bana son a samu matsala ko kaɗan akan hidiman da kike masa, bana son ya fara ƙorafi har na kai ga koranki, don haka ki bari da na yi shawara zan neme ki." Cike da gamsuwa da zancenta Hafsatu ta kaɗa kai ta ce, "Shikenan, na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi, Hajiya." Tana rufe bakinta ta ja kafafunta da sassarfa ta nufi hanyar zuwa room ɗinta. Bayan ta koma ɗakinta wuraren ƙarfe 4 sai ta ji an ƙwala mata kira. Bayan ta je ta amsa kiran, Zainab kawai ke ce min na je ana kira na. Sai na ce mata wa ke kira na, ta ce Yaya Jalaluddin ke neman ki. Sai daga bana ya faɗi tare da bugawa da ƙarfi ras, don har ga Allah ko sunan shi na ji an kira sai gabana ya faɗi. Ni kuma bana son na rasa aikina, domin rashin zuwa na kamar rasa aikina ne. Haka na riƙa tafiya gabana yana faɗuwa, hankalina a tashe, duk na rikice har na je bakin ƙofar ɗakin nashi. Na yi knocking, kamar ya iya furta kalmar kamar an yi masa dole sai ya ce min, "Come in." Duk da sai da ya ja min aji kafin ya bani izinin shiga ɗakin nashi. Bayan na buɗe ƙofar na yi sallama na shiga, sai na ce masa cikin girmamawa ba tare da na kalle shi ba, "Ina wuni?" Fuska a tamke Jalaluddin ya ce min, "Lafiya," duk da ya tafi duniyar tunani, domin shi har ga Allah ya ga mata kala-kala a rayuwarsa da ya yi a ƙasar waje da gida Najeriya, amma bai taɓa jin ya so wata mace ba kamar wannan yarinya, duk da gata 'yar ƙauye kuma ba ta da ilimi na zamani, amma gaskiya ya ji a ransa yana son ta matuƙa, ga kuma sha'awar da ke damunsa. Sai da Hafsatu ta sake kiransa sannan ya ce mata ta gyara masa ɗakinsa da toilet da gadon shi. Bayan ta shiga bayi ta gyara sai ta fito ta fara gyaran gadon shi. Tana cikin gyaran sai ta ji an rungume ta a baya. Ba ta yi tsammani ko zaton hakan ba, hankalinta duk ya tashi. Nan take ta ji fargaba ta ziyarce ta, imani da tsantsar mamaki ya cika mata zuciya. Ta afka duniyar tunani, bata ankara ba Jalaluddin ya fara taɓa dukiyar fulaninta yana sakin nishin nishaɗi tare da lumshe idanuwansa. Akan tsabar jaraba jikinsa sai rawa yake yi. Ganin yana neman ya lalata mata rayuwa ya sa Hafsatu ta yi kiciniyar ƙwace kanta, ba ta kasa domin ƙarfin ba ɗaya ba ne ba. Tana batun ta yi kuwa sai ta ji abu a goshinta. Jalaluddin ya lashe bakinsa yana sakin ƙayataccen murmushi wadda bata taɓa ganin yayi mata irinsa ba. Ya ce mata, "Duk kika kuskura kika yi kuwa sai na kashe ki har lahira, kuma babu abin da za a yi da ni ko na kashe ki na kashe banza, ba wanda zai tuhume ni saboda muna da arziki da ƙarfin mulki, mu ne ke da wannan jihar.
Jin kalaman da ya fito daga bakin Jalaluddin ya sa Hafsatu ta ƙara tsinkewa da lamarinsa. Idanuwanta suka cika tab da ruwan hawaye. Ita dai jikinta sai ɓari yake yi, shi kuma Jalaluddin bai fasa taɓa ta ba, sai da ya taɓa ta yadda ya so, ya fito mata da breast duka biyu a cikin brassiere, ya sa nipple ɗaya yana tsotsa, ɗaya kuma yana taɓawa. Wani irin abu ta ji ya ziyarce ta wanda bata taɓa ji ba. Nan take ta fice daga cikin hayyacinta. Wani abu take jin yana mata zur-zur tun daga tafin ƙafafuwanta har cikin kwanyarta. Tana son ta yi kuka amma ta kasa saboda kashedin da Jalaluddin ya yi mata. Tana gudun ya kashe ta ya kashe banza, domin ta san Inna Jummai ba ta da asara. Sannan ya sake da cewa ta gyara masa gadonsa, ta fita ta basa wuri. Haka ta ci gaba da hawaye har ta ƙware. Hafsatu jikinta yana kirma ta sake gyara wa Jalaluddin gado. Tana kammalawa Hafsatu ta fita tana hawaye, ƙirjinta bugawa kawai yake yi da sauri da sauri. Tuƙiƙin baƙin ciki duk ya dafe mata gaba. Tana kai bakin ƙofa ta share hawayenta ta wuce ɗakinta cike da tsanarsa a zuciyarta. Haka na yini cikin rashin walwala domin.